Duk lokacin da za ka yi sallah, ka rinka tina wannan shine hukuncin shari'a da Annabi ya ce, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Ya ku ahlus sunna, kun ga yadda ya haɗe gwiwoyinsa haka? To yi sujada. To yin sujada gwiwowi a haɗe ba daidai ba ne. Ya za a yi? A buɗe, wa yufarriqu rukubataihi, ya buɗe gwiwowinsa. To ɗan ɗaga, buɗe gwiwowin, buɗe su, yawwa, buɗa su haka. To yi sujada. Ka gani? Kaga gwiwowin a buɗe, wani abu zai iya shiga tsakanin gwiwa da gwiwa. Kaga kafafuwan kuma nan a me? A haɗe. To wannan shine sujada ta. Kun ga wannan shine wayu jafi ɗin. Juya haka dan wasu su gani, juya haka. Yawwa, kun ga gwiwoyin a buɗe? To jama'a, wannan ita ce sujada ta sunna. Kaga nan wannan bai haɗu da nan ba, sannan wannan hannun bai haɗe da cinya ba. To wannan shine kuskure, ka makale haka. Ka gani? Wannan sujada ta kuskure ne. Wasu suna yi ta yadda za ka bar space a nan, amma nan ɗinka kuma ya me? Ya haɗe. To ya ne daidai? Sai ka buɗa su haka, sai ka buɗa, sannan ƙafafuwan su ma a buɗe. Idan mutum ya sujada ya haɗe ƙafafuwan haka, to wannan kuskure ne, kamar yadda mai littafin ya faɗa. Ya zai yi? Sai ya buɗe su. Kaga haka ya fi balance. Komin daɗe wanda liman zai yi, kana cikin nutsuwa, kuma kaga goshinka ya samu balance, hancin ya taɓa ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.